Kwarai da gaske a tarihin wannan masallaci mai albarka. Wannan masallaci mun ɗauke shi makaranta, mun ɗauke shi jami'a wacce take ba al'ummar Najeriya ilimi. Muna addu'a malam Allah ya tsare mana shi ya ƙara wa rayuwa albarka. Aure kuma da za a ɗaura, Allah ya sa masa albarka. Na ji daɗi ƙwarai da gaske irin fuskokin da na gani waɗanda suka fara isowa. Ga Farfesa muna tare da shi a wannan wuri, Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto, wata katanga da ta tare mana daga nan har ka isa bakin teku. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na ga Dr. Jabir Mai Hula, abin nan, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Ana maganar menene menene, ya ce ku je ku nemo mai hula. Manyan maluma ga su nan duka an ci shigo, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kalma ɗaya ko biyu da zan faɗa kafin liman ya hau kan mimbari, wanda shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, ya iso kuma shi zai jagoranci sallah a masallaci. Kafin wannan lokaci zan faɗi kalma ɗaya ko biyu. Shi ne abin da ya shafi aure. Wato aure ya yi kama da addinin musulunci. Yadda musulunci yake da rukunai guda biyar, haka shi ma aure yake da rukunai guda biyar. Duk da cewa shi auren wani aiki ne daga cikin ayyuka na addinin musulunci. Waɗannan rukunai na aure guda biyar suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin da tabbatuwarsu ne aure yake tabbata. Rukuni na farko shine waliyi. A musulunci ba a yin aure sai an samu waliyi. Waliyi wani babban jigo ne wanda sai da shi ake yin aure. Alƙur'ani mai girma ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. Ku aurar da 'ya'ya mata da izinin ahalinsu. Ahalinsu da malamai suka ce ana magana akan waliyi. Ita mace a ƙa'ida addinin musulunci duk ilimin ta, ko ta haddace Qur'ani mai girma, ta haddace Buhari da Muslim, ba za ta iya aure da kanta ba. Ko ta fi Dangote kuɗi, ba za ta iya aure da kanta ba. Ba darakta ce ita ba, ko famanan sakatare ce, ba ta iya aure da kanta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙa'idar da ya bayar shine la tuzawwijul mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba za ta aure da mace 'yar uwarta ba, kamar yadda mace ba za ta aure da kanta ba. Ita mace a musulunci dole ta jira a aure da ita. Da ba ta da kowa sai ɗanta, to ɗan yanzu zai iya zama waliyin da zai aure da ita, amma ita ba za ta aure da kanta. Shi yasa Alƙur'ani mai girma a suratul Baqara Allah madaukakin sarki ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Sai ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Allah ya ce ya ku maza, ya ku samari, ya ku masu niyyar yin aure, kada ku auri mace mushrika sai ta yi imani. Mushrika kar ku yadda ku aure ta. Wallahi muna ganin bala'in auren mushrika. Mushrika ba ta da tauhidi, ba ta da aqida. Allah ya ce kar ku aure ta sai ta yi imani. Sai Allah ya ce wala amatun mu'mina, ka je ka samu baiwa mai imani ka auro ta, khairun min mushrikatin, shi yafi alheri fiye da ka je ka samu mushrika ka aura. Walau a'jabatkum, ko da kyanta ko kuɗinta ko iliminta ko danginta ko family background nata ya baka sha'awa. Ƙara ka je ka auro wa? Ƙara ka je ka auro baiwa. Kai ka san bala'in da ke cikin auren baiwa kuwa? Ita baiwa fa in ka auro ta sunanta matarka, amma tana nan a baiwar mai baiwa. Da za ta haifo ‘ya'ya, ‘ya'yan ba naka ba ne, na mai baiwar ne. In suka taru kamar kaza ce ta kwai, sai ka zo ka kwashe ka kai kasuwa. Da akwai bala'i irin wannan. Idan mai baiwar ya sa ta aiki, kai ba ta da lokacin ka yanzu, aikin mai baiwar shine wajibi a kanta. Malamai suka ce ko hijabi ba ɗora mata ba, saboda sunanta mai baiwa. Ka san dai ai ba shiga uku kamar ka aure irin wannan.
To amma ka auri wannan, Allah ya ce ya fi alheri fiye da ka aure wa? Fiye da ka aure mushrika ko da ta baka sha'awa. Kun ga maza da aka zo sai aka ce ku maza kada ku yadda ku je ku auro mushrika. Saboda namiji yana da capacity da zai je ya auro. Amma da aka zo wajen wa mace, ba ce kuma mata kar ku aure namiji mushriki ba, ita ba ta da capacity na yin aure. Ita auren da ita ake yi. Ba sai da kowa gane karatu. Sai Qur'ani ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Ko kuma iyaye waliyai, kar ku kuskura ku aurarwa mushriki a bar walittaka ku, yar ku kar ku aurarwa mushriki hatta yu'minu, sai dai mushrikan su yi imani. Kun ga ita baiwa, ita mace ba a ce kada ta je ta aure ba, domin dama ba ta zuwa ta aure. Sai aka ce me? Kada a aurar da ita. Wanda yake nuna maka kenan ita mace a harkar aure dole sai an samu me? Dole sai an samu wali kamin auren da ita. A suratul Nur, Alqur'ani mai girma ya ce azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Allah ya ce azani mazinaci la yankihu ba zai aura ba illa zaniyatan, sai dai mazinaci ya yi uwarsa, 1 plus 1 is equal to 2, aw mushrika ko kuma mushrika. Sai Allah ya ce wa zaniyatu, mace mazinaciya kuma, Qur'ani bai ce ita ma ba za ta je ta auri kowa ba sai mazinaci ko mushriki. Sai ce wa zaniyatu la yankihuha, babu wanda zai aure ta domin ita ba ta da hurumi na auren da kanta. Sai aka ce babu wanda zai ne? Babu wanda zai aure ta illa zanin, sai wa? Sai mazinaci aw mushriki ko mushriki. Wayannan nasosi duka daga cikin abin da suke gwada mana shine a wajen aure dole a samu waliyi, waliyin kuma nawa? Na ita matar, wanda zai ba da ita a matsayin aure. Ba sai da kowa gane wannan. Shi waliyi dole a same shi. Shi yasa shi ango bai da waliyi. Ango bai yake da shi? Wakili yake da shi. Za ka ga an daura aure sai a ce to ina waliyin ango? Me ya kawo magana waliyin ango kuma? Babu waliyin ango, kuskure ne. Sai waliyin wa? Waliyin amarya. Shi ango an ba shi cikakkiyar dama, yana da hurumi, yana da absolute jurisdiction, ya zo da kansa ya karɓi aurensa.
Da shi kuka zo Eze? Eze da shi kuka zo? Kun zo da mota mai Eh, Eze ba?
In za a ba da aure a ce ina ango, ya ce gani. Ya sunan ka? Ce Dan Asabe. Bahaushe ya ce zuwa da kai ya fi sako. Ba abin da ya hana shi wanda yana da wannan damar. To amma yin zara kar ku je ku fara fa ce kai yin zara akwai matsala. Idanunsu a bushe yake. Akwai al'ada da muke da ita kuma al'adar mai kyau ce. Shine idan za a daura aure ango shi ma sai ɗan yi me? Sai ɗan yi kara, ya ɗan yi kawaici, sai ya tura wa? Sai ya sanya wakili. To saboda haka shi ango sunan nashi wakili. Abin da ake ce wakilci shine abin da zan iya yi da kaina, amma saboda wani dalili sai na wakilta wani ya zo. An gane wannan? Amma ita mace nata ba wakili ba ne. Ita nata waye ne? Ita nata waliyi ne. Dole sai da shi za a ɗaura aure, shi ne mai ba da aurenta. Na'am. To yanzu ga waliyi mun samu, mun samu rukuni na farko. Saura rukuni na me? Sai rukuni na biyu. Menene rukuni na biyu? Malamai suka ce muhalli. Tambaya nan, me ake ce muhalli? Shine muhallin ɗaura auren, domin ba muhallin da za a ɗaura auren, auren ba zai ɗauru ba. Menene muhalli? Malamai suka ce ango da amarya, mata da miji. Amma mata da mijin fa ba sa zama muhalli sai akwai muhallin ɗaura aure a jikinsu. Kamar wata igiya ce aka zo za a ɗaura, sai an samu inda zai ɗauri ko? To ba za a ɗaura aure ba, namiji bai zama muhalli sai akwai muhallin ɗaura masa aure. Mace ba ta zama muhalli sai akwai muhallin ɗaura mata ne, ɗaura mata aure. Ita mace menene muhallin ɗaura mata aure? Abu na farko ya zama ba matar aure ba ce. Ba matar aure ba ce. Idan matar aure ce, muhallin da ake ɗaura auren an riga an ɗaura, akwai igiya ɗaura auren. Ba dama a yi duplicate a sake damfara wata kai. Sai a jira sai dai wancan ta yi mai ta sunce sannan a sake ɗaura wata. To ta zama ba matar aure ba ce. In matar aure ce babu dama a ɗaura mata, dan babu muhallin da za a ɗaura. Bayan ba matar aure ba ce, abu na biyu, Ya zamana ba tana cikin idda ba. Idan tana cikin idda, ko idda ta saki ko idda ta wafati, har yanzu akwai matsala, babu igiyar ɗaura aure a jikinta, ba muhallin da za a ɗaura igiyar aure a jikinta. Dole sai an yi mai, sai an jira ta gama mai, ta gama idda kamin maganar ɗaura aure. An gane wannan? Shi kansa namiji sai akwai mahallin da za a ɗaura masa aure. Menene mahallin ɗaura masa aure? Ya zama ba mata huɗu yake da shi ba. Shi a jikinsa wurin ɗaurawa har guda huɗu ne. An ɗaura na ɗaya, akwai chance har yanzu. An ƙara kofur, akwai chance. An ƙara sergeant, akwai chance har yanzu. An ƙara, to daga nan yawa Annabi Muhammadu salati alaka da haka. Babu dama a ƙara. An gane wannan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, full marshal, an riga an gama. An gane wannan? Wanne ya fi daɗi? Malamai suka ce an samu zama lafiya biyu sun fi daɗi. Kaga da wata jami mai hula sai murmushi yake yana an ce me yasa suka fi daɗi? Malamai suka ce dan shi Qur'ani ya fara. Eh, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, sai aka ce me? Masana suka ce da kaji ba fara da ɗaya ba aka fara da biyu, akwai sirri a biyun. Su mata biyu idan hankalin su ya haɗu wuri ɗaya, to wallahi ango har wani santi za ka ga yana yi. Idan suka kai guda uku, to ba ka yi sa'a ba sai su zama duwatsun murhu, sai su ɗora ka kai, sai su ci gaba da gasawa. In ka yi sa'a kuma sai biyu su haɗa kai sai a ware ɗaya. In kana da hankali sai ka haɗa kai da wuce aka ware in an yi balas. Nan ga biyu, nan ga nawa, nan ga biyu. Amma dai ba dama a wuce huɗu. Ba dama a wuce nawa? Huɗu, huɗu shine ƙarshe. Malamai suka ce hudun nan ko dai ya zama a zahiri ko ya zama a hukunci. Menene a zahiri? Matansa guda huɗu ga sunan, ga amarya ko a faro daga sama, ga uwar gida ko ga tsakar gida, ga ƙuryar gida, ga amarya turakar gida. Wannan gida ya gama cika kenan. Mutumin da yake da mata huɗu, wato har wani mai sai riƙa jin shi kamar dan wani His Royal Highness, kamar wani mai dan martaba martaba haka. Kuma ma shi yake da martaba ai. Shi martabobi ma yake da su, ba martaba yake da su ba. A zahiri gashi matansa huɗu, ba da ma daura masa aure. Na'am. Ko kuma a hukunci. Ya yake a hukunci? Malam mai muktasar ya ce bai halatta ga mai mata uku ya auro ta biyar. Aka ce wannan irin lissafi ne. Bai halatta ga mutumin da ke da mata uku ya auro mata ta biyar. Ya kamata a ce ya auro mata ta huɗu. Sai ya ce ya auro mata ta nawa? Ta biyar. Me yake nufi da bai halatta ga mai mata uku ya auro mata ta biyar? Da asali matansa huɗu ne, sai sake ɗaya. Amma ɗaya tana cikin idda da zai iya dawo da ita. Yanzu a zahiri matan shi nawa? Uku, domin wancan ya sake ta. Amma a hukunci matansa huɗu, ita ma wannan da aka saka tana cikin lissafi. Amin. A hukunci. Idan ya ƙaro wata yanzu ba ta huɗu ya ƙaro ba, ya ƙaro ta biyar ne domin wanda bata gama idda ba. An gane wannan? To a lokacin ne za a samu muhallin ɗaura aure a ina? Za a samu muhallin ɗaura aure a jikin shi. Ala ayi halin, ya zama na babu wata dangantaka ko ta jini ko ta shayarwa da ta haramta aure a tsakaninsu. To an samu muhalli garare a garau da za a ɗaura aure. Yanzu ga mu da waliyi, sannan ga mu da wa? Ga mu da muhalli. An gama ba a gama ba, sai a samu abu na uku. Menene abu na uku? Shine sadaki. Sadaki wata kyauta ce da Allah ya tilastawa mazaje su ba mace, da kuma wannan sadakin ne Allah ya halatta wa mazajen kwanciyar aure tare da mataye.
Sai na biyar.
Na uku kenan ku? Na. Sai na huɗu shine abin da ake cewa marriage formula. Siga. Eh?
Sai na biyar.
Siga. Siga da ana taɓa gaza sosai. Sai ka samu yan bidiya ana siga ka ci dariya. Sai a samu wasu tsofaffi duk sun sha bidiya sun koshi. Malamai, an gama karɓar kuɗin goro da na mazan baya da na waye, to muna neman iri. Wani tsoho ya sha bidiya ce irin ne, ce irin mutum, to mun ba ku, ce to mun karɓa. To jama'a ku shaida, kaga shaida su za a yi. Waye ango, waye amaryar ne, babu abin da aka sani, waye waliyin, ina a. Kuma siga ba cewa ke.
Siga da aurarwa ne. Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Nasu da Alqur'ani mai girma ya amfani shi kenan. Amma malamai suka ce kalmar bayarwa in an haɗa ta da sadaki ita ma ta yi babu matsala. Saboda me? Saboda hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin mawqufa. Annabi ya ce qad mallaktuka, a wata ruwaya, wata ruwaya qad ankahatuka, wata ruwaya qad zawwajtuka. An samu ruwaya qad mallaktuka, amma ka ce alama ma aka bi da Qur'an. Da wannan malamai suka ce idan an hada ya yi daidai. Bari ba ku labarin dan gajere minti ɗaya. Mun je ɗaura aure Katsina da suwa Yakuba, sai aka zo za a yi siga. Mai sanarwa shi to jama'a saurara, za a ɗaura aure. Muka shi ce to jama'a, Idi ya je gidan hali, ya nemi ɗiya an bashi, shi kuma ya ba malam butari. To jama'a ku shaida. Na shi ke ce malam Yakubu akwai yake a gaba. Wannan shaida aka shaida zuwa. An gane da ake yin siga. To daga na ƙarshe shi ne sai a samu shaidu da za su shaida siga. Ko mutum biyu aka samu mutanen kirki ya wadatar, amma idan aka same mu da yawa babu ne. Ko ba goro za a raba muku ba, shaida ana bayarwa dan Allah ne. Qur'ani ce wa aqimu shahadata lillahi, ba da tonton wa charcoal ko gudi gudi ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ai.
Farfesa, ai lokaci ya kare, yana ta gano aiki.
Ai shugaba na gani tsaye.